Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An rantsar da sabon shugaban ƙasar Somaliya Mohammed Abdullahi Farmajo, ya kuma ɗau alkawarin inganta tsaron ƙasar. Za mu ji ƙarin bayani game da dokar da Majalisar Sarkin Kano take son gabatarwa wacce ke neman hana marasa ƙarfi yin aure-aure. Muna ɗauke da rahoto kan gajiyar da jama'a ke ci da kuma ƙalubalen da ke tattare da jirgin ƙasa na zamani da ke aiki tsakanin Abuja da Kaduna a Najeriya. Sabon shugaban ƙasar Somaliya Muhammad Abdullahi Farmajo, wanda ya sha rantsuwar kama aiki a yau, ya ce za a ɗauki wasu shekaru 20 domin gyara ƙasar. Bikin shan rantsuwar dai ya samu halartar shugabannin ƙasashen yankin da suka haɗa da na Kenya da kuma Ethiopia. Birnin Mogadishu dai ya kasance cikin tsauraran matakan tsaro bayan hare-haren ta'addancin da aka kai masa. Ga rahoton Aishatu Musa.
Somaliya na da hujjar yin murna a yau. Tana fama da yaƙi, to amma bikin rantsar da shugabanta a yau ɗin yana nuni da ci gaban dimokuraɗiyya a ƙasar.
Your Excellency President Farmajo, the people
Mutanen Somaliya sun bayyana ra'ayinsu a ranar 8 ga wannan wata. 'Yan majalisar da suka zaɓa sun ɗora maka babban nauyin shugabancin wannan ƙasa a shekaru 4 masu zuwa.
Duk da shagulgulan da ke wakana a zauren filin jirgin saman, ko shakka babu akwai barazana ta fuskar tsaro a wajen wannan yankin mai cikakken tsaron. Sabon shugaban Somaliyar ya kwanda sanin irin jan aikin da ke gabansa, musamman ta fuskar tsaro duk da irin farin jininsa. Ƙungiyar Alshabab ta sha alwashin ci gaba da kai hari.
Ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qof aad dishaan.
Idan ba ku miƙa kai ba, to ku san cewa daga yau ba za ku iya tunkara 'yan Somaliya miliyan 12 ba, waɗanda kansu ke haɗe. Ina kira a gare ku da ku zo ku taimaka wajen ciyar da ƙasar ku gaba.
Rundunar Tarayyar Afirka ta AMISOM ta kwashe kusan shekaru 10 tana ƙoƙarin kawo zaman lafiya a Somaliyar. To sai dai shugaba Muhammad ya matsi ya ga ƙwararrun sojojin ƙasar sun maye na wajen. Somaliya na kuma fama da cin hanci da rashawa da tattalin arziki mara ƙarko da kuma fari. Amma 'yan ƙasar da yawa sun yi amina cewa an kama hanyar ci gaba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A kwanakin baya ne mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce majalisarsa na shirye-shiryen gabatarwa wata doka da za ta hana mazan da ba su da ƙarfi auren mata fiye da guda a cikin jihar. Ya ce yawan aure-auren na yin mummunan tasiri wajen tarbiyya da kuma ilmantar da yaran. Dr. Bashir Aliyu Umar shine shugaban kwamitin gyaran dokokin aure a Kano, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani.
Kwarai akwai mushkiloli na harkar wato auren dole da rashin kula da mata da dukan mata da taɓarɓarewar tarbiyya da rashin kula da ɗaukan nauyin yara da kuma ƙyale mata ba a kula da su wajen lafiyarsu saboda ana ganin kula da harkar lafiya ba nauyin miji ba ne, da kuma yawan sake-sake da kuma an yi saki a bar mace ta tozarta, abubuwa da shari'a ta sanya za a yi mata wato ba a yi. To shine wannan dokar ta take abin da ake ƙoƙarin a yi, abin da ke cikin littattafan musulunci yanda ya ba da damar ya bayyana ma kowa haƙƙinsa da tsakanin wato maza da mata, kuma a yi rayuwar aure kamar yadda Allah ta'ala ya ce a bisa wato soyayya da rahama. To abin da muke so a yi kenan, kuma abin da dokar musulunci ta ajiye kenan. Ba muna so mu bi abin da waɗansu wato a ƙasashe ko a Majalisar Ɗinkin Duniya take so a yi dangane da rayuwar iyali ba. A'a, waɗannan mushkilolin da muke da su mu ga daga cikin shari'ar musulunci yaya aka maganta su.
To ga kuma ra'ayin wasu daga cikin mazauna birnin Kano dangane da dokar da Majalisar Sarkin Kano take son gabatarwa.
Akwai mutane da dama za ka ga ba su da ƙarfin da za su yi auri mace fiye da ɗaya, sai su auri mace kamar guda huɗu, su zo su hayayyafa. Bayan sun haihu da yawa kuma ba su da ƙarfin da za su riƙe yaran nan, ba su da ƙarfin da za su kula da makarantar yaran nan, suturar su, cin su, shan su. Sai ka ga yara suna yawo a kan titi suna barace-barace, kuma wanda ba shi da wani amfani.
Gaskiya ni dai a ra'ayina kowa ya ta ƙara auren shi.
Saboda idan dai ba a ƙara auren, ta yaya mu 'yan mata za mu auru? Abin da za a duba a gani shine, tunda kaga yanzu idan ka duba yawaitar 'yan mata babu aure, to kaga ko idan aka ce ma ka a ƙara, to kenan mu ba za ma mu taɓa auren ba kenan.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi watsi da kiran da Najeriya ta yi wa ƙungiyar tarayyar Afirka na ta kare 'yan ƙasarta da ke zaune a Afirka ta Kudun. An dai fasa shaguna fiye da 30 mallakar na 'yan ƙasashen waje tare da ƙone wasu a wata unguwar marasa galihu a Pretoria a ƙarshen mako. Amma gwamnatin ƙasar ta ce tashin hankalin laifukan da ake aikatawa ne nan da can. An kama tsohon shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Gambia Yankuba Badjie. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce hukumar ta NIA na da hannu a ɓacewa da kuma azabtar da wasu masu sukar tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh. Sabon shugaban ƙasar dai ya ɗau alƙawarin gudanar da bincike game da cin zarafin ɗan adam ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin. Gwamnatin Turkiyya ta ɗage haramcin sanya ɗankwali da aka sanya wa sojoji mata. Turkiyyan dai ta haramta sanya ɗankwalin ne a cikin hukumomin gwamnati. Amma a cikin fiye da shekaru 10 da suka gabata, shugaba Erdogan na Turkiyya mai ra'ayin 'yan mazan jiya ya goyi bayan ɗage haramcin a makarantu da jami'o'i da kuma ma'aikatan gwamnati da kuma ɓangaren 'yan sanda. A shekarar da ta gabata ne gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wani layin dogo tsakanin Abuja babban birnin ƙasar da kuma Kaduna. Gwamnati ta ce tana fatan jirgin ƙasan zai sauƙaƙa wa mutane harkokin zirga-zirgar su. Ibrahim Isa ya duba alfanu da kuma ƙalubalen da ke tattara da sabon jirgin ƙasan, ga kuma rahotonsa.
Jirgin ƙasa na zamani kenan da ke jigilar jama'a daga Abuja zuwa Kaduna, wanda da sannu ke zama zaɓin fasinjoji da dama, kama daga masu sukuni zuwa marasa galihu. Jirgin dai ya fara ne da jigilar jama'a kyauta sau ɗaya a rana, amma yanzu yana kaiwa da komowa daga Abuja zuwa Kaduna har sau uku a rana. Kuma farashin tikitin jirgin kan kama daga ₦600 zuwa ₦900. To yanzu dai muna cikin wannan jirgi mai jigila daga Abuja zuwa Kaduna, kuma jirgi ne da yake tafiyar awa 2. Jirgi ne da aka ƙayata shi da na'urar sanyaya ɗaki da makewayi don jin daɗin fasinja. Yana da tarago huɗu ne, tarago ɗaya na masu sukuni, sannan sauran tarago uku na sauran jama'a.
Shi wannan jirgi abun nan ne, sauƙi ne a gun jama'a, ko ba gaskiya ba. Kuma a maimakon bin hanyar moto da hanya ba kyau yanzu da sauransu, yawan accident da sauransu, ana ɗan samun, an samu sauƙi ta wannan ɓangaren.
Gaskiya amfanin jirgin nan na da yawa, musamman ma ta fannin tsaro da farashi mai kyau da kuma yana rage gajiyan hanya.
Kamfanin Sinawa mai suna China Civil and Engineering Construction Company ne ya yi kwangilar gina hanyar jirgin a kan dala miliyan 874. Bankin China Exim Bank shine ya ba da rancen dala miliyan 500 daga cikin kuɗin, yayin da gwamnatin Najeriya ta biya ragowar. Kuma a halin da ake ciki, Sinawa ƙwararru ne ke aiki tare da ma'aikatan jirgin ƙasa na Najeriya wajen yin jigila da jirgin, da fatan za su saka ma 'yan Najeriya ragama nan da shekaru 5 masu zuwa. Jirgin na tafiyar kilomita 100 a cikin sa'a guda, kuma yana da ƙananan tashoshi 10 daga Idu zuwa Rigasa. Sai dai a cikin wata 6 yana jigila, jirgin ya lalace har sau biyu, lamarin da ya sa wasu ke ganin cewa da wuya ya ɗore idan aka danƙa wa 'yan Najeriya ragama, amma mahukunta sun ce za su magance matsalar. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai wasanni. A gasar cin kofin zakarun Turai na Champions League a yanzu Leicester City na karawa da Sevilla, sannan FC Porto na karawa da Juventus, kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Zakarin na Premier na fama a gasar a wannan kakar domin a yanzu maki ɗaya ne da kuma mataki ɗaya tsakaninsu da rukunin masu faɗuwa daga gasar. Sai dai sun ci huɗu daga cikin wasanni shidan da suka yi a nahiyar Turai a wannan kakar wasannin. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.